والتقوى.
Ita tsoron Allah.
في نعم عرف الشرع.
A cikin sanin shari'a.
برها في الآخرة.
Ya ce kiyaye rai ga abin da zai ce ta a lahira.
وهي على مراتب.
Tana bisa daraja daraja. Daraja daban-daban ce. Shi tsoron Allah hawa hawa ne, na wani yahi na wani. Kuma kowanne tsoron Allah ne. Me kace?
اعلم.
Ka sani.
أن للعبد ثلاثة أمور.
Ya ce mu bawa al'amari uku garas.
هي أصناف حسناته.
Ya ce su ne dangogin ladarsa.
وهي عمل قلبه.
Shi ne aikin zuciya.
وهو التصديق.
Shi ne gaskatawa.
وهو لا يرى ولا يسمع بل يعلم.
Ya ce shi ba a ganin shi ba a jin shi, sanin shi ake.
وعمل لسانه.
Da aikin harshe.
وهو يسمع.
Shi kwa ji ake.
وعمل أعلائه.
Da ayyukan gaɓaɓuwa.
وهو يرى.
Shi kwa gani ake.
فإذا أتى العبد بهذه الأشياء.
Idan mutum ya zo da wannan aiki na ɓoye da na bayyane, na gani da na ji da gani, A yi aiki mai kyau.
عملا صالحا. يجعل الله لمسموعه ما لا أذن سمعت.
Allah zai sa wa kunnen shi abin da kunne bata ji ba.
ولمرئه ما لا عين رأت.
Zai baiwa idon shi ganin abin da ido bata gani ba.
ولعمل قلبه ما لا خطر على قلبه بشر.
Ya ce ga aikin zuciyar shi za a ba shi abin da bai ɗarsu ba a zuciyar ɗan adam tun da ake.
فعلى العبد.
Na kan bawa.
أن يواظب على الطاعات.
Ya lizumta bisa aikin biyayya.
لأن الله لا ينقص شيئا من أجور الحسنات.
Dan Allah bai rage komi daga ladal bayi.
بل يؤتى الجنة والدرجات.
Allah aljanna yake badawa kuma ya ba da daraja.
روي عن حاتم الزاهد.
An yi ruwaya ga Hatimu Zahid.
أنه قال.
Shi ya ce,
من ادعى حب مولاه.
Wanda ya da'awar soyayyar Allah.
من غير ورع.
Ba ya tsantsanin duniya ba.
فهو كذاب.
Ƙarya yake.
ومن ادعى دخول الجنة.
Wanda yake kirarin aljanna za ya shiga.
من غير إنفاق مال.
Bai ya sadaka.
فهو كذاب.
Ƙarya yake.
ومن ادعى حب النبي.
Wanda ya da'awar annabi yake so.
من غير اتباع السنة.
Bai yabin sunnar annabi.
فهو كذاب.
Ƙarya ce yake.
ومن ادعى حب الدرجات.
Wanda yake son kirarin cewa daraja yake so ya samu.
من غير صحبة مع الفقراء والمساكين.
Amma bai ya so ya zamna da talakawa da miskinai, bai ya abuta da su.
فهو كذاب.
Ƙarya yake, bai ya son daraja.
نعم. وعن سعدون المجنون.
An amso ga Sa'adunul Majnun.
أنه كان يكتب في كفه.
Ya zamanto na rubutawa a tahin hannu.
الله الله.
Allah.
فقال له السري السقطي.
Sai Sirri su kuɗi ya ce masa, Kai Sa'adunu, menene kake yi?
ما تصنع يا سعدون؟ فقال: أنا أحب الله تعالى.
Uhibbullah. Ya ce Allah nake so maɗaukaki.
وقد كتبت اسم ربي.
Ya ce na rubuta sunan Ubangiji na.
نعم. وقد كتبت اسم ربي.
Katabtu gafatta malam.
وقد كتبت اسم ربي في قلبي.
Yau shi kenan yayi kyau, yayi kyau. Ya ce an rubuta mini sunan Ubangiji na a zuciyata.
حتى لا يسكنه غيره.
Wani ba Allah ba bai zama cikinta.
نعم. وكتبته على لساني.
An rubuta min sunan Allah a harshe na.
حتى لا يذكر غيره.
Bai ya ambatan wani sai Allah.
والآن كتبته على كفي.
Yanzu ko na rubuta sunan Allah a hannuna.
حتى أنظر إليه بعيني.
Hal in gan shi da idona.
فيكون نظري مشغولا به.
Ya zamanto gani na mai shagarta da dubin sunan Allah.
حكي.
An yi hikaya.
أن سمنون تزوج بامرأة.
Ya ce wani ya yi arman wata mata.
في آخر عمره.
A ƙarshen rayuwa.
فولدت له بنتا.
Sai ta aifa mishi ɗiya.
فلما بلغت 30، نعم، 3 سنين.
Jiya fa mun yi ta gafarta ma. Ko mu ƙara? Dai nemi wata kai gafarta ma. Yau an yi ta jiya. Ma akramaka Allah, bismillah.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. إنه كان حوبا كبيرا.
Allah ya ce wa atul yatama, ku bai wa marayu ƙanana wanda ba su uba, amwalahum, dukiyarsu, iza balagu, in sun isa a ba su, sun isa sun yi hankali. Allah ya ce wala tatabaddalul kabisa, kal ku masanya maras kyau bi ɗayibi da mai kyau, ku ɗauke mara kyan ku bar maras kyau. Allah ya ce wala takulu amwalahum, kal ku ci dukiyar marayu ku haɗa ila amwalikum ga dukiyarku. Allah ya ce innahu, shi cin dukiyar maraya, kana huban, ya zama zunubi ne kabira mai girma. Me ku dan bari nisin babu mi ba.
إن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wa nazala, aya ta sauka, lamma taharraju, lokacin da suka kumtata, min wilayatil yatama, daga walicin marayu, wa kana fihim man tahtahul asharu, a cikin sahabbai akwai wanda ke da marayu 10.
Aw samani ko takwas min al azwaji daga mata, fala ya adalu bainahunna, kuma da wanda ke da mata bayyana musu adalci. Allah ya ce wa in kiftum, in kun ji tsoro, Allah ta qusulu fil yatama, ba za ku yi adalci ba cikin marayu, fata harrajtum min amrihim, kuka kumtata dan su. An kula ko? Fa kafu airan suka ji tsoro hallau Allah ta adalu bainan nisa'i, in kun ji tsoro ba kai adalci tsakanin mata ba, idza nakatumuhunna, in kun arme su. Allah ya ce fa ankihu, ku arma, ma ɗaba lakum, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, daga mata, masana, mace biyu, wasu lasa ko uku, wa ruba ko huɗu. Allah ya ce fa in kibtum, in kun ji tsoro Allah ta adalu, ba za ku yi adalci ba in an yi matan da yawa cikin ba da abinci ko kwana. Allah ya ce fa wahidatan, ku yi mace guda ta isa. Allah ya ce au ma malakatai manukum, ko abin da hannunku ya mallaka na ku yangi mata. Allah ya ce zalika, wannan arman mace huɗu a bari a armi ɗaya, adana shi yahi kusa Allah ta'ulu dan kar ku yi zalunci. Allah ya ce wa atun nisa a saduqati hinna, in za ku arma mata ku ba su sadakin su nihila, kyauta kan a taba su ake badawa. Allah ya ce fa in dibna lakum an shay'in, an matan ku sun dadada muku wani abu, minhu, daga kuɗin sadaki, nafsan gare, ya ce fa kuluhu, ku ci shi, hani an daddada mari a abin yabo.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها وكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wala tutu sufaha'a, kal ku baiwa wawaye masu albabazzaranci, amwalahum, dukiyarsu, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wadda Allah ya sanya ku tsaya ku adana. Allah ya ce warzuquhum fiha, ku arzuta su cikin dukiyar tasu tunda marayu ne ba su hankali, wa kasuhum, ku musu tuha, amma kar ku ba su su lalata. Wa qulu lahum qawlan, ku hode musu wada ma'arufa mai kyau, cewa an sun yi hankali sun iya sana'a kuma ba su zaɓi.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوا إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce wa batalil yatama, ku jarraba marayu kafin su balaga cikin addini da sana'a, ya ce kuma ku jarraba halinsu. Allah ya ce hatta iza balagun nikaha, in marayu sun isa arme maza ko mata, Allah ya ce ku musu arme. Fa ina nastum minhum rushdan, in kun gani suna da shiriwa cikin sana'a da addini, fadafa'u ilaihim amwalahum, Allah ya ce ku ba su dukiyarsu. Wala takuluha, kal ku ci dukiyar marayu israfan dan banna, wa bidaran, kuna gaugawa an ya kabaro kar su girma su ce a ba da. Allah ya ce ku ba su. Wa man kana ganiyan, wanda yake da wadata, falyasta afufi, ya kame kare ci dukiyar marayu. Allah ya ce wa man kana faqiran, wanda kwa talaka ne ga dukiyar marayu a hannun shi, falya kul, sai ya ci, bil ma'ruf, da kyautatawa, bi qadar ujrata amlihi, daidai da ladal aikin da yake a cikin dukiyar. Allah ya ce fa iza dafa'atumu ilaihim amwalahum, in kun baiwa marayu dukiyarsu, kal ku ba su kuku kadai. Allah ya ce fa ashhidu alaihim, ku sa shaidu dan kasu ce ba ku ba su ba. Wa kafa billahi hasiba, ya isa ga Allah mai lissahi ga kididdigar ayyukan bayi.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Wannan zala aya ta sabkarar dandan maidawa lima kana ga abin da ya kasance alaihi gare shi jahiliya kan musulunci ya zo, min adama taurisin nisa'i, ba a bai mata wani gado, sai a ce wai ai mata ne ba a ba su gona, ba a ba su kaza, wasu gado kuma ba a bai yara ƙarara. Allah ya ce in jiwa. Allah ya ce lirrijali na ga maza ƙanana ko manya nasibin rabo mai matarakar walidani, daga abin da ma'aihansu suka bari, wal aqrabuna, da makusata dangi, kowa da raban shi. Allah ya ce walin nisa'i nasibun, mata ma da rabansu cikin gado mai mata rakal walidani, daga abin da ma'aihansu suka bari, wal aqrabuna, da makusata dangi, min ma qalla minhu, daga abin da yayi kaɗan daga dukiya, auka sura, komin yawanta da su za a raba. Allah ya ce gado nasiban rabo ne mafarura, abin yankowa, bi taslimihi ilaihim, abai kowa maza da mata.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wa iza hararar kisma, in sun zo gurin rabon, ulul qurba, ma'abuta kusaci da wanda za a bai gado, amma su ba su da gado, ƴan uwan mataccen ne, wal yatama, ga marayu, Wal masakinu, ga miskinai, farzuquhum minhu, Allah ya ce ku ba su wani abu alhakin ido. Wa qulu lahum, ku gaya wa masu kallo, qaulan, faɗa ma'arufa mai kyau, bi annaha tattacewa dukiyar talakawa ce, dukiyar marayu ce, ba taku bace, a ba su wani abu.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wal yakhsha, su ji tsoro, allazina, wanda law taraku, da sun bari, min khalfihim, bayan su, zuriyatan, ƴaƴa, ri'afan, ramna na, kafu alaihim, suna tsoron kaɗiyansu su tozarta ko? Allah ya ce to mai ɗa iya tsoron kale mutu ɗan shi ya tozarta a hallaka dukiyar ɗan ya zamna haka nan. Allah ya ce to fal yattaqullaha, to kuma ku ji tsoron Allah a ɗiyan wasu in an bar muku dukiyarsu, wal yaqulu, su haɗu ƙaulan haɗa sadida mai dacewa a bai kowa kayan shi.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatame zulma, lalle masu cin dukiyar marayu da zalunci. Allah ya ce inna ma yakuluna, abin da suke ci, fi budunihim, cikin cinkunansu, Allah ya ce nara, wuta. Allah ya ce wa sayaslawna sa'ira, a sannu ma za su shiga cikin wutar sa'ira.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. فريضة من الله. إن الله كان عليما حكيما.
An aya doguwa ce a riƙa raba ta biyu. Allah ya ce yusikumullahu, Allah na muku wasiya, fi auladikum, ga al'amarin ɗiyanku in kun mutu kun bar su, yadda za a raba gado Allah zai gaya muku. Allah ya ce lizzakari, na ga ɗa namiji, mislu hazzil unsayni, gwargwadon rabon mace biyu. In an bar mace da namiji a kasa dukiya uku, namiji ya ɗau biyu, mace ta ɗau ɗaya. Allah ya ce wa in kunna nisa'an, in wanda aka bari duka mata ne, fauqa snataini, mamaci ya bar iya mata daga biyu sun yi biyu sun kai uku. Allah ya ce falahunna sulusa ma taraka, a kasa dukiyar ubansu uku a ba su kishi biyu abin da babansu ya bari, tunda mata ne su su kaɗai sai su raba daidai da daidai. Allah ya ce wa in kana wahidatan, an mamaci ya mutu ya bar iya mace ita kaɗai, Allah ya ce falahan nisfu, ta samu rabin dukiyar uba. Allah ya ce wali abawaihi, na ga uwa da uba na mamaci, li kullu wahidin, kowane ɗaya, minhuma, daga cikin su, as-sudusu, a kasa shidda a bai uba ɗaya, a bai uwa ɗaya, mimma taraka, daga abin da ɗansu ya bari, in kana lahu waladun, in ɗan nasu da ya mutu iya da ɗa namiji ko iya mace ko jika. Allah ya ce fa in lam yakul lahu waladun, an mamaci da ya mutu ba shi da ɗa na cikin shi, bai ya da ɗan ɗa, wa warisahu abawahu, uwa da uba suka gaji ɗansu ya mutu bai bar kowa ba. Allah ya ce fali ummihi sulusu, a kasa dukiya uku, uwa ta ɗau ɗaya, uba ya ɗau biyu. Allah ya ce fa in kana lahu ikiwa, in mamaci yana da ƴan uwa maza guda biyu ko sama da biyu, ya zamanto kuma bai ya da ɗa kuma ga uwa da uba. Allah ya ce fali ummihi, na ga uwa, as-sudusu, a kasa shidda a bata ɗaya, uba kuma ya ɗauki shi biyar, uwa ɗiya ƴan uwa kuma su gado tun daga uba. Allah ya ce ana haka min ba'da wasiyatin, bayan wasiya, yusi biha, da mamaci ya wasita da ita, audainin ko bashi. Allah ya ce aba'ukum, uwayenku maza, wa abna'akum, da ɗiyanku, la tadruna, ba ku sani ba, ayyuhumu aqrabu lakum naf'an, wanne ne mafi kusacin amfani gare ku da su. Allah yana cewa faridatan, wannan rabo ne, minallahi, daga Allah, inna Allah kana aliman, Allah ya zama mutum masani, hakima, mai hukunci.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Allah ya ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum, ku mazan arme, Allah ya ce kuna da rabi daga abin da matanku na arme suka bari. In matarka ta mutu ta bar dukiya, rabi taka ce. Amma ya ce in lam yakul lahunna walad, in matar taka batta da ɗa, batta da ɗan ɗa, da kai ko da wani. Allah ya ce fa in kana lahunna waladun, in ya zamanto matan naku suna da ɗa suka mutu, Ku kuma mazan su ne, falakumur rubu'u, a kasa dukiyar matarka a bata ka ɗaya daga cikin huɗu, mimma tarakana, daga abin da matan suka bari, min ba'd wasiyatin, bayan wasiyar da matar ta bi ta yi bi yusi na biha, da suka wasita da ita, audainin ko in an biya bashi.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Allah ya ce wa lahunnar rubu'u, na ga matan ku na arme kishi ɗaya daga cikin huɗu, mimma tarakatum, daga abin dukiyar da kuka mutu kuka bari matarka, in baka da ɗa baka da ɗan ɗa, a kasa dukiyarka huɗu a bata ɗaya. In mace biyu ce ma shine nasu, in uku ne ma shine nasu, in huɗu ne ma shi za a ba su su raba. Allah ya ce in lam yakun lakum walad, amma in ba ku da ɗa. Allah ya ce wa in kana lakum waladun, in ku kuna da ɗa, falahunna sumunu, sai a kasa dukiyar ku takwas a baiwa mata kishi ɗaya daga cikin takwas. Wannan kishin shi za su raba ko su huɗu ne. Mimma tarakatum, daga abin da kuka bari, min ba azai wasiyatin, bayan wasiya, tunda kuna da ɗa, to su na biha, da kuka wasita da ita, audainin ko bashi.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما الثلث. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار. وصية من الله. والله عليم عليم.
Allah ya ce wa in kana rajulin yurasu kalalata, in mutum ne ake gado na kalala, la walida wala walada, mutum ne ya mutu ba shi uba kuma ba shi da ɗa, shine muke cewa gadon kalala, gadon dariya. Allah ya ce a imra'atun, ko mace ce da take gado na dariya. Allah ya ce wa lahu akun aw ukutun, wannan da ya mutu ba shi da ɗa ba shi uba, amma iya da ɗan uwa namiji ko ƴan uwa mace. Allah ya ce fali kullu wahidin minhuma as-sudusu, daga wannan ƴan uwan na wajen uwa kowane ɗaya a kasa dukiya shidda, tunda uwa suka gama da mamaci sai a bashi ɗaya. Allah ya ce fa in kanu, in ƴan uwan na wajen uwa sun zamanto aka sara min zalika, sun yi guda, Allah ya ce fa hum shuraka fi sulusi, a kasa dukiyar ɗan uwansu na wajen uwa uku a ba su ɗaya. A nan tarayya za su yi da maza da mata, wani bai yin wani. Min ba da wasiyatin, bayan wasiya, yusi biha, da mamacin ya wasita da ita, audainin ko bashin da ake bin shi an biya, gairin murar, ba tare da cuta ba. Allah ya ce yin haka wasiya horo ne min Allah, daga Allah. Wallahu alimun, Allah ma'abucin masani ne. An kula ko hakimu, ma'abucin ingancin hukunci.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce wallahu alimun halim, Allah masani ne mai jinkirin ukuba ne ga wanda ya cancanta da yawa azaba. Allah ya ce tilka hududullah, wannan abin da aka ganyata muku na rabon gado iyakoki ne na Allah. Wa man yadi Allah wa rasulahu, wanda yake bin Allah da manzon Allah, Allah ya ce yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, suna abin gaddarawa dawama a ciki. Wa zalika, wannan shiga aljanna, al-fawzul azim, shine rabo mai girma.
نعم. قال حاتم الأصم.
Hatimul Asam ya ce,
قدس سره.
A tsarkake asirinsa.
إلزم خدمة مولاك.
Ya ce ka lizamci hidima ga Ubangijinka.
تأتيك الدنيا راغمة.
Duniya ta zo maka tana mai turmuzuwa. An gane? Mai son duniya ya bi Ubangijinta, ya bi Allah kurum. Duk wanda ya tsaya ya bi Allah bai ya wahala. Duka wani talauci abin da ya janwo shi sabawa shari'a. In dai mun yi istiqama mun tsaya mun bi Allah, Allah ya yi alkawari kuma bai ya warwarewa. Ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makarajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. In dai an ji tsoron Allah a wadata kurum. In ka gani ana takawa ba a samun wadata, to akwai wani gyara a ciki, a duba ko wajen uwaye ko wajen addini ko wajen mu'amala da jama'a. Kwarai ku.
والآخرة راغبة.
Ya ce lahira ma za ta zo ma tana kwaɗai in dai ka ji tsoron Allah.
ومن كلامه من ادعى ثلاثا بغير ثلاث فهو كذاب.
Wani malami ya ce wanda ya yi kirarin abu uku babu uku ƙarya yake.
من ادعى حب الجنة من غير إنفاق ماله فهو كذاب.
Ya ce wanda ya yi kirarin son aljanna bai ya ba da dukiya sadaka ƙarya ce yake.
ومن ادعى محبة الله من غير ورع عن محارم الله فهو كذاب.
Wanda ya da'awar soyayyar Allah babu tsantsani ga abin da Allah ya haramta, shi ma ƙarya ce yake.
ومن ادعى محبة النبي عليه السلام من غير محبة الفقراء فهو كذاب.
Ya ce wanda ya da'awa ga soyayyar Annabi Muhammadu kuma bai ya san talakawa, ƙarya ce yake.
وكلما ازداد العبد في عبادة الله وطاعته ازداد قربا منه وبعدا من كيد الشيطان.
Ya ce ko da yaushe bawa ya daɗa ƙoƙari da bin Allah, ya samu kusaci a gurin Allah kuma ya yi nisa daga Iblis.
نعم. ومن أكرمه الله بمعرفة عظمته اضطر إلى كمال طاعته.
Ya ce wanda Allah ya mishi kyauta da sanin girman Allah, Allah ya ba shi guzuri ya zuwa kusacin shi.
كما في حكاية.
Yadda ya zo cikin hikaya.
أن شابا من بني إسرائيل.
Wani sarmayi cikin Banu Isra'ila.
رفض دنياه.
Ya kakkaɓe duniya, ya ce ban ni bakke.
نعم. واعتزل الناس.
Ya nisaci mutane sai ibada kawai.
نعم. فخرج إليه رجلان من مشايخ قومه ليرداه إلى منزله.
Sai mutane daga 'yan garinsu dattawa suka huta suka tarra suka ce, wani da Allah ka riƙa shiga jama'a, wa kai tsoron Allah, wa kai san aljanna, su malam wani ma ga sunan duk da su ake kaza ana kaza, kai kuma duk ka ware ka ki kowa, ka zo mu koma gari mana.
فقال لهما الشاب.
Sai sarmayin ya ce musu,
قيامي بين يدي الله أشد من هذا.
Ya ce tsayuwa ta gaba da zatin Allah ta hi wannan tsayuwar ni kaɗai wahala.
نعم. فقال إن كل أقربائك مشتاق إليك.
Suka ce yau ai duk 'yan uwanka begen su zamna da kai suke yi.
فعبادتك فيهم أفضل.
Ai ibadarka cikin 'yan uwa kana zumunci ta ka yi ta kai kaɗai.
فقال الشاب.
Sai sarmayin ya ce,
إن الله تعالى إذا رضي عني يرضى كل قريب وبعيد.
Ya ce in Allah ya yarda da ni, dangina na kusa da na sai su ma sai su yarda da ni.
فقال له أنت شاب لا تعلم وأنا جربنا هذا الأمر.
Suka ce kai yaro ne baka sani ba, in dai ibada ce mu ma mun jarraba ta gagare mu muka komo cikin mutane.
وإنا نخاف العجب.
Ya ce
وإنا نخاف العجب.
Muna tsoro kan al'ajabi ya bata ibadar taka, ka riƙa ganin kahi mutane kuma Allah ya ce bayya so. Dan duk wanda yake ibada yake gahin kowa ibada, to wannan ibada shi bata tsirar da shi.
فقال لهما الشاب.
Sai sarmayin ya ce musu,
من عرف نفسه لم يضره العجب.
Ya ce ai wanda ya san kanshi al'ajabi bai ya cutar shi.
فنظر أحدهما إلى صاحبه فقال له قم.
Sai ɗayan ya kalli ɗayan ya ce kai tashi mu tafi.
فإن هذا الشاب وجد ريح الجنة.
Ya ce wannan sarmayin ya ji kamshin aljanna.
ولا يقبل قولنا.
Bai ya sauraron maganar mu.
كما أن داود عليه السلام.
Yadda ya zamanto Annabi Dauda, Allah ya yarda da shi,
جعل نوبة عليه وعلى أهله وأولاده.
Ya sanya ɗauki ga kanshi da iyalin shi.
ولا تمر ساعة من الليل إلا وهو يصلي ويذكر الله.
Ya ce wata sa'a ta dare ba ta wuce ba sai iya sallah iya ambatan Allah.
ففي سره تحرك قلبه بالنظر إلى طاعته.
Ya ce a cikin asirin shi zuciyar shi ta motsa ya zuwa bin Allah.
نعم. وكان بين يديه نهر.
Ya ce a gaban shi da ƙorama.
نعم. فأنطق الله ضفدعا.
Sai Allah ya sa wani kwaɗo ya yi magana.
فقال والذي أكرمك بالنبوة.
Ya ce kai Dauda, na rantse da Allah da ya girmama ka da annabta.
إنه منذ خلقني الله تعالى وأنا قائم على رجل ما استرحت.
Ya ce ni tun da Allah ya haliccan da na yi tsaye da ƙafata, ya ce ban huta ba.
مع أني لا أرجو الثواب ولا أخاف العقاب.
Ya ce kuma a bautar da nake wa Allah ba lada ba nake so kuma ban tsoron azaba, dan mu dabobi ba a mana azaba kuma ba a samu aljanna.
فما أجبك فيه يا داود.
Eh?
فما أجبك فيه يا داود.
Ya ce kuma me yake baka mamaki da ibadar taka kai Dauda? Kai fa lada kake so kuma wuta kake tsoro. Ya ce ni kwa kwaɗo tun da aka haliccan ban taɓa ba saɓawa Allah, kuma ba wuta ba za a sani ba aljanna ba za a kai ni. In ka ce?
روي عن عقيل بن أبي طالب.
An amso ga Aqilu dan Abi Dalibi.
رضي الله تعالى عنه.
Allah yarda da shi.
أنه قال.
Ya ce,
سافرت مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na yi bulaguro da Annabi.
فرأيت منه ثلاثة أشياء.
Sai na ga wasu abu uku.
فاستقر الإسلام في قلبي.
Ya ce sai musulunci ya zauna min a zuciya.
بسببها.
Don wannan abun uku.
فأولها.
Farkonsu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يقضي حاجته.
Annabi ya yi niyya ya je bayan gida.
وكان بهذائه أشجار.
Gefen inda zai yi bayan gidan da itatuwa.
فقال لي.
Sai ya ce min,
امري وقل لها.
Ce ka cewa wancan iccen.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Annabi ya ce.
تعالي وكوني لي سترا.
Su zo su mun makewaya.
فإني أريد أن أتورأ.
Ya ce so nake in yi alwala.
فخرجت.
Ya ce sai na huta.
فما استتمت رسالة.
Ya ce aiken da ya ce in gaya wa itatuwa ban ida ba faɗi.
إلا والأشجار قد انقطعت من أصولها.
Ya ce sai na ga itatuwan sun cire daga gindinsu.
وتحولت حوله.
Sun zo sun kewaye annabi.
حتى فرغ النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai da annabi ya ƙare.
فرجعت إلى مكانها.
Sai kowane icce ya koma gunshi.
والثاني.
Na biyu.
غلبني العطش.
Ya ce kishirwa ta sama.
فطلبت الماء.
Na nemi ruwa.
فلم أجده.
Ban samu ba.
فقال عليه الصلاة والسلام.
Ya ce sai ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce mun.
اصعد إلى هذا الجبل.
Hau wannan dutsen.
وأقرئه مني السلام.
In ka je ka ce ina gaida dutsen.
وقل له إن كان فيك ماء فاسقني.
Ya ce cewa dutsen inda ruwa a cikin shi ya baka ka sha.
قال.
Ya ce.
فصعدت الجبل.
Ya ce sai na hau dutse.
وقلت له ما قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na gaya wa dutsen abin da annabi ya ce in haɗe mishi.
فما استتممت الكلام.
Ya ce ban ida ba maganar.
حتى قال الجبل بكلام فصيح.
Ya ce sai na ji dutsen ya faɗi da zance mai fasaha.
قل لرسول الله.
Ya ce cewa manzon Allah.
أنا منذ يوم أنزل الله هذه الآية.
Ya ce ni tunda Allah ya sauko wata aya mai maganar dutse za a kai shi wuta.
يا أيها الذين آمنوا.
Allah ya ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya ku kiyaye kanku.
وأهليكم نارا.
Ku kiyaye iyalinku kar su shiga wuta.
وقودها الناس.
Allah ya ce makamashin wuta mutane masu saɓo wal hijara da dutse.
أبكي من الفزع.
Ya ce da na ji wannan sai nake kuka in ji dutsen daga hurgita.
أن أكون ذلك الحجر.
Kada in zamanto dutsen wuta.
فلم يبق في ماء.
Ya ce ba sauran ruwa guri na dukkan hawaye ya ƙare.
والثالث.
Ya ce na uku.
كنا نمشي فإذا نحن بجمل.
Ya ce muna tahiya sai ga raƙumi ya tardo mu.
يعدو.
Yana gudu.
حتى بلغ رسول الله.
Sai da ya zo gurin ma'aikin Allah.
فقال يا رسول الله.
Ya ce ya kai ma'aikin Allah.
الأمانة الأمانة.
Amana amana.
فلم يلبث حتى جاء خلفه أعرابي.
Ya ce ba mu tsaya ba mun daɗe sai ga balaraban dawa yana bin raƙumin da gudu.
ومعه سيف مسلول.
Ga takobi ya zage.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما تريد منه؟
Sai annabi ya ce mishi me kake so ka wa wannan talakan raƙumin kai da takobi a zare?
قال يا رسول الله.
Ya ce ya manzan Allah.
اشتريته بثمن كثير.
Ya ce wannan raƙumin kuɗi masu yawa na saye shi.
وليس هو يطيعني.
Ya ce bai yabi na.
وأريد أن أذبحه.
So nake in yanka shi a ci nama.
فأنتفع بلحمه.
In yi sadaka da nama.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم للجمل.
Sai annabi ya ce wa kai raƙumi.
لم تعصيه؟
Me yasa kake saɓan mai kai?
فقال يا رسول الله.
Ya ce ya manzan Allah.
لست أعصيه من العمل.
Ya ce ba ina saɓan shi ba ne don na gaji da aiki.
ولكني أعصيه من ذلك العمل القبيح.
Ya ce ina saɓan shi ne saboda wani abu mai muni da suke a garinsu.
لأن القبيلة التي هو فيها.
Ya ce garin da suke can garinsu.
ينامون عن صلاة العشاء.
Barci suke bi ba su yi ba sallar isha'i.
فلو عاهدك أن يصليها عاهدتك ألا أعصيه.
Ya ce in sun yi alkawali sa yi sallar isha'i kan su yi barci na ɗau alkawali ba na saba mishi ba.
فإني أخاف أن ينزل عليهم عذاب.
Abin da yasa nake so in bar garin tsoro nake kala azabar Allah ta sabka ga 'yan garin.
فأكون فيهم.
In zamanto tare da su.
فأخذ النبي عليه الصلاة والسلام العهد على الأعرابي.
Sai annabi ya kama alkawali ga balaraban ƙauyen.
ألا يترك الصلاة.
Kal ya bar sallar isha.
وسلم الجمل إليه.
Ya ba shi raƙumin shi.
ورجع إلى أهله.
Ya koma gidansu. Aƙilu ba? Wan Sayyidina Ali ne. Ya ce a dalilin wannan sai na musulunta. Wannan abin da na gani guda uku a gurin annabi saboda su musulunci ya zauna min a zuci. To me kace?
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Yana cewa man ya asillaha wanda yake sabawa Allah wa rasulahu da ma'aikin Allah wa ya ta'adda hududahu yana ƙetare iyakokin Allah. Allah ya ce nudkilhu naran za mu shigar da shi wuta khalidan fiha ya dawama ciki wala huna ga mai saban Allah azabun muhin azaba ma'abuce lulakanci.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Wannan aya ta sabka kan lokacin aya ta rajamu ta sabko, an gane ko? Allah ya ce wallati yatina alfahishata wanda suke yin zina min nisa'ikum daga matanku na musulmi. Allah ya ce fastashihidu alaihinna arba'atan minkum, ku sa shaidu a bisa zinarsu mutum huɗu daga cikin musulmi, amma maza su ga zinar.
Allah ya ce fa in shahidu, in wannan mazan huɗu sun shaida, fa amsikuhunna, ku tsaida da matan fil biyuti cikin ɗakunan su, kar su garwayi da mutane, a hana su hudda, hatta ya tawaffahunna al-mautu, har su mutu, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya sanya hanyar da za a aikata da su. A lokacin da aya ta rajamu ta zo da bulala, annabi ya ce ku zo, hukunci ya zo min daga Allah.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Allah ya ce wallazani, wa'anda ya tiyani ha suke aikata alfashar zina ko luɗu, minkum, daga cikinku. Allah ya ce fa azuhuma, ku cuta musu, bisabbi, da zagi, wa darbi bin ni'ali, da bugon takalma. Allah ya ce fa in ta ba, dan sun tuba sun bar zina, wa aslaha, sun inganta aiki, fa aridu anhuma, Allah ya ce ku bar su, wala tuzuhuma, kar ku cuce su. Inna Allah kana tawwaban, Allah ya zamanto mai amsa tuba, rahima, mai jinkai.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce innama tawbatu, ita tuba, alallahi, wadda Allah ya rubuta za ya karɓa, lillazina ya amaluna su'a, tana wanda suke aikin sa'o, bi jahala, ba su sani ba. Sun mai tubu na min qaribin, kuma sai suka tuba a kusa, qabla an ya gargaro, ba su zo gurin mutuwa ba. Allah ya ce fa ulaika, wannan masu tuba ba gurin mutuwa ba, ya tubu Allahu alaihim, Allah karɓar tubar su yake yi. Wa kana Allahu aliman, Allah ya zamanto masani, hakima, mai hukunci.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce wa laysat tawbatu, babu tuba karɓaɓɓa gurin Allah, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga wanda suke aikata aikin zunufi. Allah ya ce hatta idza harara ahadahumul mautu, lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayan su, wa akaza fin niza'i, ya kama hutar rai. Kala, sai ya faɗi, inda mashahidatu ma huwa fihi, da ya ga abin da yake ciki, ya ce inni tubtu la, yanzu na tuba. Fala yanfa'uhu zalika, wannan bai amfani, wala yuqbalu minhu, ba a karɓa. Allah ya ce walal ladzina yamutuna, Allah bai karɓar wanda suke mutuwa, wahum kuffarun, suna kahurrai, lokacin da suka je lahira sun ga azaba kuma su ce sun tuba, la tuqbalu minhu, ba a karɓa. Allah ya ce ulaika, waɗannan, a'tadna lahum azaba lima, mun tanada musu azaba ma abucin radadi. Me kace?
قال عليه الصلاة والسلام:
Ya ce mai tsira da amincin Allah ya ce,
لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة
ya ce da mumini ya san abin da ke gurin Allah na uquba,
ما طمع في جنته أحد.
ba zai yi ba kwaɗan aljanna.
وفيه بيان كثرة فيأمن عذابه.
Amal Allah ya amince daga azaba.
ولو يعلم الكافر ما عند الله من رحمة
Ya ce da kahur ya san abin da ke gurin Allah na jin kai,
أي من غير التفات إلى عقوبة
in bai waiwaya ba ga azaba,
ما قنع من جنته.
ba zai eke ba kamna daga jin kan Allah ko ɗaya.
وفيه بيان كثرة الرحمة
Wannan bayani ne ga yawan jin kan Allah.
كي لا يخاف الكافر من الإيمان
Ya ce dan kalkahur ya ji tsoron imani, ya ga kamar in ya tuba Allah ba ya karɓa ba.
بعد سنين كثيرة في الكفر.
Dan ya yi shekaru da yawa cikin kahurci, ko da yaushe bawa ya tuba Allah karɓa yake.
فعلى العبد أن يكون خائفا
Ya ce na kan bawa ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai kamnar jin kai.
وراجيا لأن الخوف والرجاء
Ya ce dan su tsoro da kamna
نعم كالجناحين
kamar huka-hukai biyu ne.
لأنه يصل بهما إلى ما يرجو من الله تعالى
Ya ce da tsoro da ƙamna bawa ke saduwa ga abin da yake so a wajen Allah,
ويأمن ممن يخاف.
kuma ya aminta daga abin da yake tsoro.
وقال منصور بن عمار:
Mansur ɗan Ammar ya ce,
رأيت شابا في بعض الأيام
ya ce na ga wani sarmayi wani lokaci,
يصلى صلاة الخائفين.
yusalli, yana sallah sallah ta masu tsoro.
فقلت في نفسي: هذا الشاب لعله من الأولياء.
A raina sai na ce, yana yi wa sarmayin nan waliyi ne.
فوقفت حتى فرغ من صلاته.
Na yi tsaye na tsaya ya ƙare sallah.
فسلمت عليه.
Na ce mishi assalamu alaikum.
فرد علي.
Ya ce mani wa alaikum assalamu.
فقلت له: يا شاب.
Na ce sarmayi.
نعم، ألم تعلم أن في جهنم واديا
Ya ce baka sani ba a wuta akwai wani kwazazzabe ana ce mishi Lazza.
يقال له لظى. نزاعة للشوى.
Mai cire fatar kai.
تدعو من أدبر وتولى.
Mai kiran wanda ya yi baya ya juya.
وجمع فأوعى.
Wanda ya tara dukiya ya mata burgame.
فشهق شهقة.
Sai na ji ya ɗauka lumfashi.
وخر مغشيا.
Ya faɗi ya suma.
فلما أفاق قال:
Lokacin da ya farka sai ya ce, Ya ce Mansuru, da Allah ƙara mini gargaɗi, Allah ya maka rahama.
زدني يا منصور. فقلت يا أيها الذين آمنوا.
Sai na ce mishi, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku kiyaye kanku da iyalinku kar ku shiga wuta.
وقودها الناس والحجارة.
Na ce makamashinta mutane da dutse.
عليها ملائكة.
Ya ce a kan wuta akwai mala'iku.
نعم، غلاظ.
Masu kabrin rai, masu tsananin ƙarfi.
لا يعصون الله ما
Wanda ba su saba wa Allah abin da ya ce su yi.
ويفعلون ما
Suna aikata abin da aka hore su da su.
فخر الشاب ميتا.
Ya ce hallau sai na ga sarmayin ya faɗi ya suma.
نعم، فكشفت عن ثيابه لأغسله.
Sai na huɗa rigar shi in maza wanka.
نعم، فوجدت على صدره مكتوبا بقلم القدرة.
Sai na gani a jikin alƙirjin shi an rubuta da alƙalamin ƙudura.
فهو في عيشة راضية.
Fa huwa fi ishatin radiya, shi yana cikin rayuwa yardadda hissan wa ma'anan cikin aljanna wadda take madaukakiya.
قطوفها دانية.
Ya kudubu ha ɗiyan itatuwan aljanna daniya kusa suke. Yana da har qa'imu wal qa'idu wal murdaji.
قال منصور فغسلته وكفنته.
Mansur ya ce sai na wanke shi na sa masa likkafa ne.
وصليت عليه.
Tunda ka kashe shi ba. Ya ce na mishi sallah a ayo.
ودفنته.
Na binne shi.
ثم نمت.
Sai na yi barci.
فرأيته في المنام على سرير من ذهب.
Ya ce sai na gan shi cikin mafarki bisa gadon zinare.
وعلى رأسه تاج من ذهب.
Ya ce ga kambe a kan shi na zinariya.
مكلل بالعلاء.
Ya ce an mushi kewaye da lu'ulu'u bil lu'ali.
نعم، باللؤلؤ.
Yau.
نعم، وهو في زينة عظيمة.
Yana cikin ƙawa mai kyau.
فقلت له ما فعل الله بك؟
Na ce mishi sarmayi kaka kuka yi kai da Allah?
قال غفر لي.
Ya ce ya gafarta.
وأعطاني ثواب مثل ثواب أهل بدر.
Ya ce ya ban lada irin ladar ta 'yan yaƙin Badar.
وزادني على ذلك أضعافا.
Kuma ya ƙara min limki bisa haka.
فقال له لما ذلك؟
Na ce fa qultu lahu dai ko.
قلت له نعم.
Yawwa, sai na ce mishi.
فقال لأنهم قتلوا بسيف الكفار.
Na ce mishi dan me aka maka haka? Ya ce dan su 'yan yaƙin Badar da takobin kahurai aka kashe su.
وأنا قتلت بمحبة العزيز.
Ya ce ni kuwa an kashe ni da soyayyar ma'abucin buwaya mai gafara.
رضي الله عنه.
Allah yarda da shi. Mai kace almajiri?
وقد روي من حديث عمران.
An yi ruwaya ga hadisi na Imrana.
عن رسول الله صلى الله عليه
An amso ga ma'aiki mai tsira da amincin Allah.
كان في محفل من أصحابه.
Annabi yana cikin wani taro daga sahabbai.
إذ جاء أعرابي من بني سليم.
Ya ce sai wani balaraban ƙauye ya zo daga cikin Banu Sulaimi.
قد صاد ضبا.
Ya harauto damo.
وجعله في كمه.
Sai ya sa daman a cikin hannun riga.
ليذهب به إلى رحله.
Zai tafi da shi gurin sirdin taguwa.
ويشويه.
Ya soya shi.
ويأكله.
Ya cinye.
فلما رأى الجماعة.
Lokacin da ya ga taro.
قال من هذا؟
Ya ce wannan kwamine ne?
قالوا نبي الله صلى الله عليه
Aka ce Annabi Muhammadu ne mai tsira da amincin Allah.
فخرج ضبا من كمه.
Sai ya huddo damo daga cikin hannun rigar shi.
وقال واللات والعزى.
Sai ya ce, Na rantse da gumkinmu na Makka na Lata da gumkin Uzza.
لا آمنت بك.
Ya ce ban gaskata ka ba annabi.
أو يؤمن هذا الضب.
Ya ce sai wannan daman ya ce Allah ya aiko ka ya yarda da kai.
وطرحه بين يدي.
Sai ya huddo damo ya yadda gaban annabi.
فقال النبي عليه الصلاة
Sai annabi mai tsira da amincin Allah ya ce, Kai damo.
يا ضب. فأجابه بلسان مبين.
A lokacin nan daman ya amsa wa annabi da harshe mabayyani.
يسمعه القوم جميعا.
Duka mutane gaba ɗaya suna ji.
لبيك وسعديك يا زين من وفى القيامة.
Ya ce na amsa ma da arzikinka kai adan wanda ya zo taron tashin alkiyama.
قال من تعبد؟
Ya ce kai damowa kake wa bauta a can dawa?
قال الذي في السماء عرشه.
Ya ce mai gadon sarauta a sama.
وفي الأرض سلطانه.
A yana da sarauta a ƙas.
وفي البحر سبيله.
A cikin teku ya sa hanya.
وفي الجنة رحمته.
Ya sa jin kai a cikin aljanna.
وفي النار عقابه.
A cikin wuta ya sa azaba.
قال فمن أنا؟
Ya ce to na ji, ni ko wane ne?
قال رسول رب العالمين.
Ya ce kai ne uban ba'aikin ubangijin talikai.
وخاتم النبي.
Kai ne cikamakon annabawa.
وقد أفلح من صدقك.
Wanda ya gaskata ka ya rabauta.
وخاب من كذبك.
Wanda ya kareta ka ko ya taɓe.
فأسلم العربي.
Balaraban ƙauye ya ce ya musulunta.
معجزاته عليه الصلاة والسلام.
Ayya wadatas iman.
آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
An gane? Wato dalilin sabkar wannan ayal, a da kan musulunci ya zo, an mutum wan shi ya mutu ko kanan shi, sai ya gaje dukiyar kuma ya gaje matan, kuma bai bai matan gadon komi.
Shikenan, in kina so ki je ki arme sai kin hanshi kanki. In ko ba haka ba ya zamna da ke tilas ko baki san shi, kuma ya samu ya ki kula ma da ke kawai sai kin ba da kuɗi an barki. Sai Allah ya sako aya ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la yahillu lakum, bi halitta ba, an tara sunna sa'a, ku gaje ga matan dangi karhan tilas, ya ce bi halitta ba. Allah ya ce wala tu'liluhunna, kal ku hana mata su yi arme, li tazhabu, dan ku tahi, bi ba'ri ma ataytumuhunna, da shashin abin da kuka ba su na sadaki, illa an yati bi fahishatin mubayyana, sai in matan sun zo da alfasha a hili. Wa ashiruhunna, ku yi mu'amala da matan bil ma'ruf, da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, amma kun ki matan bakwa san su, fasbiru, ku ɗau haƙuri dai ku zamna. Fa sai an takarahu shay'an, ya kusata da kuka ki wani abu, ya ja'alullahu fihi khairan kasiran, Allah ya sa alheri mai yawa a ciki.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin, in kuna so ku masanya mata, ku saki wata dan ku yi wata ko makana zaujin, a matsayin wata. Wa ataytumu ihdahunna qindaran, waccan ta farko wadda kun sake kun ba ta sadaki, Allah ya ce fala ta ku zo min shay'a, kar ku karɓi komi, tunda kai ka sake ba ka karɓi kuɗi. Allah ya ce a ta ku zo hutanan, yanzu ku amshe sadaki dan zalunci wa isman da zanufi mubina mabayani.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce wa kaifa, ta ƙaƙa ma, ta ku zo nahu, za ku amshi sadaki, wa qad afda ba'rukum ila ba'arin, alhali ku kun yi kwanan arme. Wa akazna minkum misaqan, sun riƙa muku alƙawari galiza mai kabri, tunda kun kwanda ita kai ka saki baka abakka da kobi, kai ka saki, wanda ya saki bai amsar kuɗi. Yawwa.
فلا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
A lokacin da wannan aya ta sabka, da in mutum uban shi ya mutu, wanda yake haramtawa uwar shi kawai, sauran matan ku sai ya kwatsa sai ya ce din nashi ne. An gane? Sai Allah ya sauko aya iya daidaita jama'a. Allah ya ce wala tankihu, kal ku armi, ma nakaha aba'ukum, abin da uwayenku suka arma, minan nisa'i, na mata, wannan haram ne. Illa ma qad salafa, sai abin da ya auce na aikatawar ku, wannan aya bata hana ba kan ku sani, fa innahu ma'fuun anhu, an rangwamta. Yace innahu, shi arman matar uba, kana ya zamanto fahishatan, muni ne, wa makata, kuma uquba ne, saboda haka ku kiyaye shi, ba arman matar uba. Wa sa'a sabila, Allah ya ce mummunar hanya ne.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Haka ne. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku arman uwayenku mata. Ku kula a nan, yar uwa da kanwar uwa da kaka uwar uwa duk haramci. Allah ya ce wa banatukum, an haramta arman ɗiyanku mata. Anan ya halitta ya haramta haɗiye ɗiyarka da ɗiyar ɗanka duk haramci. Allah ya ce wa akawatukum, an haramta muku ƴan uwanku ta wajen uwa da ta wajen uba da shiƙiƙiya duk haram ne. Wa ammatukum, an haramta muku arman ‘yar uwar uba, ƙanwar uba ko yar uba. Allah ya ce wa kalatukum, an haramta muku arman yar uwa ko ƙanwar uwa. Wa banatul akki, an haramta arman ɗiyar ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya. Wa banatul ukuti, an haramta arman ɗiyar ya ko ƙanwa. An gane? Allah ya ce ummahatukum allati arra'anakum, an haramta muku arman matan da suka baku nono, wadda ka sha nonon ta ma uwarku ce. Wa akawatukum, an haramta muku arman ƴan uwa minar rara'a na baikon nono, wadda kuka sha nono da kai da ita a gidansu, ana goyanta kuma ana goyanka, ko da ubanku ba ɗaya ba ne, in dai ka sha nonon uwarta ko nonon kishiyar uwarta a lokacin da ake arman ubanta, yar uwarka ce. An gane ko?
وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم أن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. إن الله كان غفورا
Ana ganiya? Allah ya ce wa ummahatin sa'ikum, an haramta muku arman uwar matanku, sarakuwa haram ce ba a armanta. Allah ya ce wa raba'ibukum, arman diyal matarka ta wani namiji ba kai ba, wannan ita ma haram ce, duk matar da ka arme ta diyar ta haram ce. Allah ya ce allati fi hujurikum, wanda suke ɗakunan ku su matan, min nisa'ikum allati dakaltum bihin, daga matan ku wanda kuka shiga ɗaki da su kuka yi kwanan arme, to diyatta ta wani gida ma haram ce. Allah ya ce fa illam takunu dakaltum bihinna, an ɗarma arme da uwar ba ku shiga ba ɗaki da ita, sai ka saki uwar kan ka taɓa, fala junaha alaikum, bakku da laihi in kun armi diyar tunda ba ku taɓa ba uwar. Wa halailu abna'ikum, an haramta muku arman matar ɗa, allazina min aslabikum, amma ɗiyanku na tsatso ba bara ba mai tsaron shago. Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukutaini, kal ku tara tsakankanin ya da kanwa. An gane? Baka armi baya da kanwa su zamanto kishiya da kishiya. Illa ma qad salafa, sai abin da ya wuce a jahiliya kan Allah ya hana. Inna Allah kana, Allah ya kasance gafura mai gafara, rahima mai jin kai, bikum da ku, fi zalika cikin wannan. Sadaqallahu alazim. Ai an kare ko? Bari ya ida.
محصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. كتاب الله عليكم. وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya ce wa hurrimat alaikumul muhsanatu. An gane ko? Allah ya ce an haramta muku mata masu arme, ka ce huto in arme ki, ya ce haram ne. Minan nisa'i, daga mata, Allah ya ce illa ma malakat aymanukum, sai abin da hannunku ya mallaka na kuyangi da ribata. Wannan kun samu ku yi kwanan arme da su ko da suna da maza a inda aka yi yaƙin bayan sun yi istibra'i. Wannan kitaballahi farari ne na Allah alaikum gare ku. Allah ya ce wa ahalla lakum, ya halatta muku ma wara azalikum, abin da ke bayan wannan da muka zana muka ce haram. Allah ya ce an tabbata ku nema bi amwalikum, da dukiyarku, ku armi mata muhsinina, masu son arme, masu son arme, masu son arme, gaira musafihina, ba masu yin arme ba ko suna zina. Allah ya ce fa mastamta'atum, abin da kuka ji daɗi bihi da shi minhunna, daga matan da kuka arma da kwanan arme. Allah ya ce in ka taɓa fa'atuhunna ujurahun, ko ka saki sai ka biya ta sadakinta. Allah ya ce wannan farira tilas ne. Wala junaha alaikum, bakku da laihi fi ma tararaitum, cikin abin da kuka yi yardaddeniya, antum wa hunna, da ku da matanku, bihi da shi, min ba'dal farira, bayan sadaki, min haddeha, ta ce na rage ma, au ba'ariha ko shashe, au ziyada alaiha, ko kace na ƙara miki gurin kwanan arme da sai ka ba da wani abu, Allah ya ce ban laihi. Inna Allah, ku tabbata Allah kana ya kasance alima, masani, hakima, mai hukunci. An kula fi ma dabbarahu, cikin abin da ke tafiya da shi, lahum ga talakai. Wa man lam yastati minkum dawlakum. Alhamdulillah. Yawa. Me ka Ya ce Luqman ya ce wa ɗansa, Ɗana.
لقمان لابنه. يا بني. ارج الله رجاء لا تأمن فيه من مكره.
Ya ce ka amnaci Allah ƙamnatuwa da ba za ka amintu ba daga makarin shi.
وخف الله خوفا.
Ya ce ka ji tsoron Allah tsoro.
لا تيأس فيه من رحمته.
Ya ce kar ka ebe kamna a cikin shi daga rahama.
قال الفقيه أبو الليث.
Ya ce wani masani Abul Laisa Samarkandi ya ce, Allah ya mishi rahama maɗaukaki.
رحمه الله تعالى. علامة الخوف تتبين في ثمانية أشياء.
Ya ce alamar tsoron Allah tana bayyana cikin abu guda takwas.
أولها.
Na farko.
أن تبين في لسانه.
Ya ce ya bayyana a harshe.
فيمنع لسانه من الكذب.
Mutum ya hana harshen shi daga ƙarya.
والغيبة.
Ya hana harshe raɗa.
والكلام الفضولي.
Ya hana harshen shi zancen banza.
ويجعل لسانه مشغولا بذكر الله.
Mutum ya sanya harshen shi abin shagalta da ambaton Allah.
وتلاوة القرآن.
Da tilawar Alƙur'ani.
ومذاكرة العلم.
Da tunawar ilimi.
والثاني.
Na biyu.
أن يخاف في أمر بطنه.
Ya ji tsoron al'amarin ciki.
فلا يدخل بطنه إلا حلالا.
Kar ka yarda ka sa wani ba a cikin ka sai na halak.
قليلا.
Kaɗan.
ويأكل من الحلال مقدار حاجته.
Ya ce mutum ya ci halak ɗin daidai da buƙata, kar ya ci sama da ƙoshi.
والثالث.
Na uku.
أن يخاف في أمر بصره.
Ya ji tsoro cikin al'amarin ido.
فلا ينظر إلى الحرام.
Kar ya kalli haram.
ولا إلى الدنيا بعين الرغبة.
Kar ya kalli duniya da idon kwaɗai.
وإنما يكون النظر على وجه العبرة.
Ya zamanto kallo bisa idon lura.
والرابع.
Na huɗu.
أن يخاف في أمر يده.
Ya ji al'amari tsoro ga al'amarin hannun shi.
فلا يمد يده إلى الحرام.
Kada ya miƙa hannu ga haram.
وإنما يمدها إلى ما فيه الطاعة.
Ya miƙa hannu ga abin da yake biyayya.
والخامس.
Na biyar.
أن يخاف في أمر قدميه.
Ya ji tsoro ga al'amarin ƙafa.
فلا يمشي في معصية الله.
Kada ya yi tahiya gurin saɓan Allah Maɗaukaki.
وإنما يمشي في طاعة الله.
Ya yi tahiya gurin bin Allah.
والسادس.
Na shidda.
أن يخاف في أمر قلبه.
Ya ji tsoro ga al'amarin zuciyarsa.
ويخرج منه العداوة.
Ya hudda gaba.
والبغضاء.
Ya hudda hushi a zuciya.
وحسد الإخوان.
Ya hudda hasada ga mutane.
ويدخل فيه النصيحة.
Ya sa nasiha cikin rai.
وشفقة المسلمين.
Da tausayi ga musulmi.
والسابع.
Na bakwai.
أن يكون خائفا في أمر طاعته.
Ya zamanto mai tsoro ne ga al'amarin ɗa'a.
ويجعل طاعته خالصا لوجه الله.
Ya zamanto duk abin da zai yi na biyayya ya yi shi don Allah.
ويخاف الرياء.
Ya ji tsoron riya.
والنفاق.
Ya ji tsoron munahuci.
والثامن.
Ya na takwas.
أن يخاف في أمر سمعه.
Ya ji tsoro ga al'amarin ji.
فلا يسمع إلا الحق.
Kar ya ji sauraron komai sai gaskiya. To, to Allah sa masa ne.
Tambaya guda biyu. Ya ce tambaya ta farko, yana arwalla sai iska ta zo masa, shin zai ci gaba da arwalla ko kuma zai koma baya?
Wanda yake alwala iska ya zo mishi sai ya yi tusa ko?
Na'am.
To, alwala ta karye, sai ya komo inda ya fara ta wankin hannu kuma ya ɗauka ya yi ƙasa.
Na'am. Shi ne yake cewa kafin ya shiga farilla.
Ko ma ya shiga farillar gaba ɗaya dai alwala ta warware in an yi tusa, ko an ƙare ta ko ba a ƙare ta ba ta lalace.
Tambayar shi ta biyu ya ce menene hukuncin wanda yana riƙe da allo kuma ya yi iska?
Ya ce wanda ya riƙe da allo rubuce da alƙur'ani kuma sai ya yi tusa ko? To, shi kenan. Wato riƙe allo wanda aka rubuta ƙur'ani, in dai ba ƙur'ani ba ne izib 60 a jikin Allah, yin alwala a nan mustahabbi ne, sunna ne. Inda ake wajabta yin alwala inda za a ɗauki alƙur'ani izib 60. Amma idan mutum ba almajiri ba ne, bai halitta ba ya ɗauki allo babu alwala shi kuma. Sai malami ko kuma mai neman ilimi, wannan su an musu rangwame, in dai ba janaba a jikinsu sun samu su ɗauki allo ko da ba su da alwala, mutuƙar ba ƙur'ani ba ne izib 60 a jikin Allah. Yawa, a kula da wannan. Me ka ce?
Wani yana tambaya, ya ce me zai yawaita wasi-wasi na mugun zato ya fita daga cikin zuciya?
To, wasi-wasi na mugun zato in ya zamna a cikin zuciyar mutum, shaiɗan ya zamna a cikin ta kenan. Sai ya yawaita ambatan Allah, Allah dawam, ya zamanto yana zikiri ko hailala ko astighfari ko salati na annabi. Zuciyar da ya zamanto mai ita ambatan Allah ne a bakin shaiɗan barin ta yake. Me kace? Me kace?
Wai wani yake tambaya. Kamar raka'o'i na bayan tarawih.
Eh.
A sirrance ake su koko?
Sallolin dare duka ana bayyana karatunsu. In kuma kai a asirce sun yi, bayyanawar ba dole ba ne, ba kabli ba ba'adi, tunda nafila ce. Amma sallar farilla ta dare ita bayyana karatunta sunna ne mai ƙarfi. In an bari sai an yi kabli. To, me kace kai? Almajiri. Wanda ya isha'i bai yi ba asham? Ai, asham ba ita bace ɗaukar azumi. Ɗaukar azumi da kaga wata kai niyya kawai, ko kayi asham ko baka yi ba asham, kullum azumi yana nan mutukar baka karya shi ba. Ita asham ladarta daban. Annabi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya tsaye da Ramadana dan imani da neman lada, yayi asham kuma yayi azumin, an gafarta masa zanufin shi na gaba. Ita asham annabi yayi kuma ya ce sahabbai su yi, sunna ce mai ƙarfi. Ita ce ake cewa qiyamul laili. Akwai masu yin ta ma har kullum ba sai cikin azumi ba. Wannan ba ita bace ɗaukar azumi. Ɗaukar azumi kurum da ka ga Ramadana za ka yi niyyar azumtar shi kurum, a nan ne ɗaukar azumi take. Wannan niyyar tana nan, mutuƙar ba wani jini bai same ka na haira ko rashin lahiya ta warware, kuma an ka tsarkaka ka sake ɗaukar wata niyyar. Eh. To, in yi ruku'i, to riƙa yin magana. Kallon me?
Kallon ƙafafuwa za ka ko kallon za ka ɗora goshinka?
An mutum ya yi sujada ina zai duba? Inda zai ajiye goshin shi. In mutum ya yi ruku'u inda zai ajiye goshin shi. In kana tsaye inda za ka ajiye goshinka kake kallo. Ba tsakanin ƙafafuwa ba kuma ba baya ba. An gane ko? A wani ƙauli kuma an ce wanda yake cikin ruku'u kallon shi Ya tsaya tsakanin ƙafafuwan shi kar ya ga baya. Amma alal asahi gurin sujada ake kallo, shine mu'tamid. Almajiri. Allah sa ma sani. Eh. Eh? Birgi na marayu sun kai 10. To. Ya girka mi? Eh. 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 Ko ba su mutu ba, wannan hawan da ka riƙa yi a birgin baka gaya musu ba, sai ka nemi su yahe ma. In kwa sun mutu ka sayi wani ka ajiye musu. In ka sayi wani kuma ka nemi su yahe ma kwanan da kake bisa birgin ba uzuninsu. Almajiri. To Allah ya sa mu sani. Eh, ƙwarai. Eh. To, a kula, abin da ake nihi da hanyar ƙwarai, wadda za a sa ɗa in kiyama ta tashi a huta daga haƙƙin shi, hanyar addini, da sallah, da azumi, da zakka, da haji, da zuwa makaranta, kuma ka koya mishi sana'a, ko ka sa shi lakwal wadda ba zai ɓata ba, ko ka koma shi mishi munize, ko gini, ko kasuwa. An gane ko? Wannan shi ma wajibi ne, bayan ka koya wa ɗanka addini kuma ka koya mishi sana'a. Kada ya zamanto karatu kaɗai ka koya mishi, baka koya masa ba yadda zai ci abinci kuma ya zama ɗan damfara. An gane ko? Yawwa, wannan shi ma haƙƙi ne a kanka. Bayan ka sa shi addini kuma ka koya mishi abin da zai yi riƙe kanshi. Me ka ce? Eh. To, wannan wanda yake da bashi a kan shi ko, kuma da kuɗi ya ƙi biya na sadaki. To, wanda yake da bashin sadaki a gun shi ya ƙi biya kuma yana da niyyar ba ya biya ba, wannan a gurin Allah zina ce yake. Wannan haka yake cikin hadisi. Ƙwarai kwa. Da kuɗin sadaki na matarka a gunka, kuma ka yi niyyar baka bata, Hausar kama an ka kore ta baka cika ba. To, arman da kuke kai zina ce kake. Me kace?
Wanda ya yi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya kamata ya yi?
Wanda ya ga Annabi cikin mafarki, to inda wata buƙata gaban shi za ta biya. Dan an samu cikin hadisi sahihi wanda Muslim ya ruwaito, Buhari kuma ya zo da hadisin. Annabi ya ce, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan," ya ce, "Fa inna shaytana la yatasawwaru bi." Ya ce, wanda ya ganni cikin mafarki ni ya gani gaskiya, ya ce, ni Iblis bai ya kama da ni. To tunda Annabi ya faɗi haka, duk wani kama kaman wani mai wata magana ta ya sauƙi al'amarin Annabi ko ganin shi, mai imani ba za ya saurare shi ba. Hassada ce kurum, kuma a kan mutum za ta ƙare. Wanda ya ga Annabi, Annabi kawai ya gani. Kun kula ko? Kuma a wata ruwa ya ce, "Man ra'ani fil manami," an kula, "fasa yarani fil yaqaza," wanda ya ganni cikin mafarki kuma a gaba ya ganni a farki. To Allah ya sa mu dace.
Me ya kamata ya Allah
Sai ya gode wa Allah, wanda ya ga Annabi cikin mafarki ya gode wa Allah kuma ya roƙi bukatun shi a wurin Allah amma. Almajiri. Eh to, cin abinci da janaba ba laifi ba ne, amma yana sa talauci. Amma a wurin Allah ba zane. Correct. To Allah sa masa ne. Duka daidai ne, halal ne. Ƙwarai kwa, sai ka armi ɗiyar wa, kuma ka armi ɗiyar ƙanan, kuma ka armi ɗiyar yar, duk ka gama su. Ai ba uwarsu ba ubansu ɗaya. Kowa uban shi daban, uwa daban. Wannan baya hana a haɗa su, ba shi ba ne haram, wannan halal ne. Wa an tajma'u bainal lukutaini ba su ba ne. Wanda suke uwa ɗaya, wanda suke uba ɗaya, ko wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, su ne aka hana a haɗa. Amma ɗiyar wa da ɗiyar ƙane sai ka haɗa su duka. Balle ma inda 'yan kuɗi a gunka. A yanzu in ba mai kuɗi ba ne sai a hana. Ƙwarai ka sai ka ji ana cewa ai ba daidai ba ne. Amma halal ne a gurin Allah. Me kace? Akwai shi ba? In ka wata mala.
Wani wai yana tambaya, idan mutum baban shi ya armo mace, matar tana da ɗiya, wai ya halitta ya armi ɗiyar? Ya halitta. Matar da aka haifa a wani gida ba gidanku ba, in ta zo gidanku, in dai ba ta sha ba nono a gida, amma in an zo gidanku ana goyonta, ta sha nonon uwarta a lokacin da tsohon mutumin yake arman uwar, to wannan matar ba za ka arme ta, ta zama to ƴan uwa ce ta shan nono. Amma in ta ƙare shan nono aka zo da ita, an yaye ta, kuma a gidan da sarmayi, sai a gama sa a musu arme. Yawa, a kula da shi. Almajiri, Allah sa masa ne. In yayi sallolin dare ya ƙare, an yi shafa'i da wuturi, ƙwarai kwa, sai ya tashi ya wasu salloli, babu laifi. Shafa'i da wuturi bai hana a tashi a sake nafiloli. Almajiri.
Kamar mutane suke ɗaukar icce da yake fitowa a bisa kan kabari su yi wato wani asiri.
Laƙani da shi.
Eh. A musulunci wannan yayi?
To, shi ka san al'amari na asiri, daman ba kasai ba yake dacewa da shari'a. In dai iccen ne aka ce a yi asirin da shi, to yana yiwuwa wannan zai zama shirka, dan shi icce shi kaɗai bai amfani sai an gama shi da aya. In an gama shi da wata aya ta Alƙur'ani, to kuma ja'izi ne. Ayar Ƙur'ani ita za ta yi magani, shi kuma ya zama maratayi. Me ka ce? To Allah sa ma sani. A'a, in jiwa? Kare ba annabi, in jiwa? A wane wuri take maganar? Kana ji jiya muka karanta ko baka zo ba? To Annabi Ibrahim kare 12,000 aka ce gare shi. Kuma kowanne maratayin wuyan shi zinariya ce. Ha? Kuma in ka duba can Annabi Shu'aibu shi ma karnuka garas da yawa. Kuma in ka tuna akwai lokacin da aka ce Jibril ya daɗe bai zo ba gurin Annabi kwana 15. Ya ce wa Jibril, me ya hana baka zo ba gurin mu? Ya ce ƙarƙashin gadonka da kwikwiyo. Shi yasa mu kuma mala'ikun rahama ban mu zawa gidan da kare yake, a wata ruwaya. Amma Annabi yana zama inda kare yake, mala'ikan rahama ne bai zama inda kare. Yawa, a kula da shi. Almajiri, faɗi. Rana ba ta kama wata, wata ko bai kama ta. An gane ko? Ash-shamsu wal qamaru ayatani min ayatillahi la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa shiga duhu don mutuwar wani ko aihuwar shi. Kuma lashamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Rana bai ya sauƙaƙa gare ta da za ta tar da wata fa ya ta mi'ani fi lailin su haɗu a dare ɗaya. Wala lailu sabiqun nahari, dare bai yayi rana ba ta yi ba. Wa kullun kowa da dare da rana da wuni da dare kuma kowanne fi falakin a sarari yasbahuna suke linƙaya. Gurin da wata yake daban, gurin rana daban. Yawa, a kula da shi. Me kace? Allah ya sa ma sani. Bakka yin takarda in kuɗi ne ka sa a letir ka ce kuɗinka da na sata ga su na maido. Yo sai ka, ai ba sai ka haɗu ba sunanka. Ni ne na saci kuɗinka kuma ga su a letir na maida ma, daman kaza ne ga su nan lokaci kaza na ɗauka. Amma na yi kasuwa da su na ci riba, ka yahe mun. Kawai shi kenan sai ka aika letir ɗin, in ya ɗau abin shi ka huta.
Ga ta malam.
Me ka ce?
Wai, ga ta malam, wai me yasa mutane ba su da tambaya ne, shi nake ana. Sai kowa ce wani ya ce amai.
Kaka, iyo, ai ka san tsoro suke ko tambayar ba a santa. Akwai sauran tambaya, akwai addu'a. Eh? Eh? Eh?
Kwanci da alwala.
Ban ji ba. Eh, shi mafarki lamarin shi daban, alwala lamarinta daban. Wato mafarki na dama da mafarkin reran da shi ake wa tawili. Amma mafarkin hagu da mafarkin rubda ciki aikin iblis ne. Ko kana da alwala ko baka da alwala ka kula da wannan. Mafarki na mai lahiya da shi ake aiki, ba mafarkin mai masassara ba. Mafarkin wanda ke cikin nutsuwa da shi ake aiki, ba mafarkin mai bege ba. Mafarkin wanda ke da aminci da shi ake aiki, ba mafarkin mai tsoro ba.
Lokacin da wata mace take ranka kullum mahulkinta za ka yi, wannan ba a tambayar malami fasarar shi. A lokacin da kake tsorace bisa wani abu kullum shi yake baka tsoro, wannan ma ba a tambayar fasarar shi. A lokacin da baka da lahiya, jikinka ya cika da zahi na masassara, duk abin da zaka gani wanda zai baka tsoro ne. Ka gane ko? To wannan ma ba a tambayar tawilin shi kuma a ce ana gawa ne, wannan duka aikin ciwon masassara ne. Yawa, amma ba gurin mahurki ba ne da Allah. Mai son mahurki ya tarra mu a gida. To me kace? Ta alqur'ani ce? Yau ina ruwanta da kabirra? Lamɗinke ta kawai ka sa a jihunka. Yauka wadda suka haɗa uwa da wanka, kai ma kanwarka ce, haram ne ka arme ta kuma. To kai me kace? A wancan ban gane ba me kake ne.
Gani ya makara.
Yo wai me ake tambaya? Na gane. A wannan yayi laihi.